To alhamdulillahi, mata 'yan kwalisa, barkanmu da sallah. Har yanzu fa muna kan hidimar sallah. Wato ko kun san fa an ce babban goro sai magogin ƙarfe. Wanda duk kika ga ya zo ya tada ni a wannan lokaci, wannan rana da nake jin kaina, ga weekend, ga kwalliyar sallah da in zan baɗa ma mijina. Ina zaune ina cikin nishaɗi, kawai sai Excellency ta kira ni a waya. "Kina ina, Hajiya Rukayya?" Na ci ranke daɗe, weekend ɗin nan ina gida, ga hutun sallah muna yi. Ta ce, "To tashi, zama bai same ki ba. Maza maza ina son humra manya-manyan kwalabe da turarukan wuta manya-manyan kwalabe. Kuma in kika bari direban mu ya riga ya taho ya baro Kano ba a bashi ya taho da shi ba, to fa sai kin hau jirgi da kanki kin kawo min, saboda babu maganan wani a samun shi a mota." Na ce, "To madam, yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Ai tashi zaki." Haka na lallaba oga dai na tashi. Gani nan dai yanzu na riga na taho store ɗina da yake gidana. Kun san mu fa kullum akwai shirin ko ta kwana. Yauwa, ina zuwa store na fara ganin to su me zan kwasa domin na haɗa mata humurorin nan, domin kun san mu kullum cikin shiri muke. Diwa Ultra 85, gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Wato ko kun san me, duk abin da mutum yake yi a rayuwar nan, to fa ku tsaya ku yi gaskiya. Duk wata da take kasuwanci a kowane yanayi, to ki tsaya ki gaskiya. Ga nan dai na haɗo duka kayayyakin humra, na ebo manya-manyan turaruka na oil ɗina exclusive masu tsada, surati, manya-manyan sandaliya, dukkan turaruka na designers ne da na kwaso su, saboda ita kanta designer ce wacce zan haɗa ma wannan kayan. Farkon farkon abin da ya fara haɗa da ita, ina so in gaya muku. Kawai muna zaman mu ta kira mu, ta ce tana son, ta sa aka kira mu ma, ba ma ita ta kira ba. Ta ce da Allah suna son tester package ɗinmu na Diwa Ultra 5, gidan kamshi na turarukan wuta da humra da turarukan jiki da duka da yanda muka haɗa tester package akwai available. Muka ce mata akwai available. Gaba ɗaya fa zancen ina ga muku fa bai wani ɗauki lokaci ba. Nan da duka ga kayayyakin humra nan na fito da su. Wannan kuma mystic ne, dama ina da dakakke already ne, kullum dama ina da kayan a shirye. Nan turaruka ne dukan su kuna kallon su na manyan oil ne. Wannan kuma sandal ne, garin sandal ne, asalin sandal mai kyau, da kuma ruwan turaruka ga sunan na humra kala kala. Ina ci gaba da baku labari. Wannan kuma a garin a rose flower ne, sorry, rose flower ne. Shi ma ina da niƙaƙƙen, ina da dakakke, domin bana niƙa su, su daka su nake yi. Wannan kuma turaren wutan mu ne sandal, wanda muke da shi already dama a gidan akwai shi. Kawai sai na ce to, a sorry, ba sandal ba ne wannan, dolar ne, farce ne, saboda humrar da zan mata akwai ta farce, akwai ta sandal. Shi ma sandal din yana nan, duka zan nuna muku. Ina gaya muku, kawai mata bayo Allah nan sai ta ce a bata tester package. Na ce to shikenan. Ta suka sai tester package, ina za a tura muku? Suka ce Abuja. Aka ce to, aka tashi delivering kayan Abuja next day, sai aka haɗa musu da nasu aka tura. To fa ana turawa, bayan kwana 2 sai ta kira ni ta ce, "Kai, turarukan ki suna da kyau sosai, na ji daɗin su, ban taɓa amfani da turaruka masu daɗi irin naki ba." Na ce, "Kai, ina godiya madam, thank you so much." To fa gani nan fa CEO fa da kaina na miki aikin babba ne, domin in aka ce muku excellency, to fa kun san abin fa na gaske ne. Gani na fara measuring ɗin kayayyakin da nake haɗa humra da su. Wannan a garin farce ne, original farce, farce dolar sosai, wanda aka gyara shi, aka soya shi, aka niƙa shi. To wannan shine da shi zan haɗa mata wannan humra ta farce, domin komai ne ina yin su ne yadda ya kamata. Shi kuma wancan asalin farce din, shi kuma zan sassaka shi ne a ciki. Za dai duk ku ga da yadda zan yi dai, ku da ku ci gaba da kallo na, za ku iya koyan yadda ake haɗa humra daga nan gurin, kuma za ku saurari labarin nan domin zai muku daɗi. Sai ta kira ni, ina can ina cikin aiki, sai ga oga ya zo, domin tun safe ne fa na fara wannan bidiyon, ba wai yanzu ba ne, domin ana cikin bidiyon ma ita kanta mai yin bidiyon ta tafi. Kawai oga ya zo, wai me za mu ci? Na ce, "Kai, fita daga ido na, kowa ya je ta kansa a cikin gidan nan. Yauwa, ba dai na sallami mai gidana ba, ku kuka sani." Ya ce, "To shikenan, ai shi nama zai je ci." Na ce, "Je ka, ai ranar nama ce, baka da matsala." Haka dai na ci gaba da ayyuka na. Ina gaya muku, bai Allah na kawai sai ta ce mu tana son tester package. Sai aka bata tester package ɗin. Bayan an tura shi Abuja, bayan an yi kwana 4 kamar yadda na gaya muku, sai ta kira ni, sai ta ce min, "Gaskiya turarukan ki sun min daɗi, na ji daɗin su sosai, ina so ne dama zan fara siya da yawa." Sai aka bar shawara, aka ce min to ai na fara siyan tester package din, ko zan ji akwai wanda ba sun ba kuma da wanda suka min, sai in zazzaba. To ni gaskiya ga baki ɗayan su ma sun mun. Humurorin kin nan guda huɗu ga baki ɗaya sun mun, saboda a tester package humura guda huɗu ce, sai body milk na biyar. Sai na ce to ba matsala. Sai ta ce min, "Suna na wance, ni ce wance matar wane." Na ce, "Kai kai kai, lalle lalle mun yi babban kamu." Na ji daɗi sosai sosai yadda ta yabi kayana sosai. Ta ce min ina nan zan saka babbar oda kwanan nan. Na ce mata babu matsala. Ta ce manyan turaruka nake so, manyan kwalabe kai, amma kamar wa'annan na tester din naki nake so, asalin kamshin su duka ya mun, amma dai manya manyan kwalabe. Na ce ba matsala, saboda ni duk abin da zan yi da na Ƙaramin kwali da na ƙaramin kwalba da babbar kwalba dukka ƙamshin su ɗaya ne, dukka ina yin su standard, sai dai kawai zan yi su hawan hawa. Wannan kowanne da girman kwalba, girman kuɗinsa, amma asalin shi ne shi ɗin ne dai na raba shi ya zama a cikin manya da ƙanana. Wannan kuma rose flower ne domin zan mata humra, humra habba. Humra habba muna sa mata rose flower, da rose flower muke. Wannan rose flower ne gashi nan da kake. To kun ga garin sa nan. To ina haɗa mu yanda zan haɗa wannan kayayyakin ne. Ina fa cikin wannan aikin fa wacce take bidiyon nan ta ce mu ita za ta tafi yawon sallah, domin ta ga wallahi aikin nan na sai na wuni ina yi. Na ce to ba matsala. To shi isa gaskiya ba ga baki ɗaya ne na nuna muku shi yanda aka yi ba, amma dai finally dai duka komai zai zama daidai. Bayan gashi nan Alhaji Arfa ta ya shirya nan jira yake wa za a fita, ya zo ke gaya mu wai in ba su kuɗi, ke ba mu kuɗi. Bayan na ɗan har haɗa abubuwan da zan haɗa, domin akwai abubuwan da na haɗa na humra ɗin na rufe su, kuma na sallami oga, shi ma na bashi abinci, ni ma na ci abinci, na yi sallah, na ɗan zauna hutawa. Sai ya zo ya ce to a ba su kuɗi. Na ce to ba damuwa, sai ni ba zan ba ku kuɗi a hannunka ba, sai dai ita yayi taka ta zo in bata. Diwa a Pep gidan kamshi, gidanku ne na mata yan kwalisa. Haka na ƙara komawa dai na ci gaba da wannan ayyukan nawa. To fa finally finally din na gama aikin komai, sai yanzu mai ci gaba da bidiyon nan ta dawo. Bayan na gama komai, yanzu maganan packaging ake yi. Dukkan humrorin nan da na yi za ku gansu, domin na yi mata humrori masu kyau. Wannan sandal ne, asalin icen sandal ne namu, sandal dosari na Diwa a Pep gidan kamshi. Wannan kwalbar zan zuba mata turaren humra sandaliya ne. Humra ce sunanta sandaliya. Komai da turaren sandal aka yi shi, duk wasu manyan sandal da su aka yi su a wannan humra din, da kuma garin sandal original aka yi. To wannan turaren wuta ne na sandal nake turara mata kwalban nan da shi, kuma shi asalin turaren wutan shi zan sa shi dai still a cikin kwalbar. Kun ga ta turaru sosai da asalin hayakin kamshin turaren sandal, saboda ina son komai na sandal din ya fito. To kuma wannan asalin icen sandal din ne nake sa shi a cikin wannan kwalban, domin ina son duk abin da zan yi wa mutane na yi shi yanda ya kamata. To haka duk turarukan mu na Diwa Attract gidan kamshi haka muke yin su. Ban taba nuna muku production house ɗina ba ne, amma zan nuna muku wata rana in zan yi aiki sosai sosai babba, domin wannan iyana ta ne. Wannan kuma humrar sandaliya ce, na riga na yi ta, shine nake yanzu nake mai da ita cikin asalin kwalbar da ya kamata ne packaging ɗin ta wacce in turare ta. Kun ga yadda hayakin turaren wutan sandal yake fitowa ciki, kuma ga asalin turaren sandal, ga kuma sandaliya ɗin. To yala me zai hana shi ya kamshi? Ga kuma body milk na shi ma gashi na riga na yi gama shi, na gama haɗa shi. Ya kamata a ce din na nuna muku, to amma ita asalin mai bidiyon ce ba ta nan. Diwa a Pep gidan kamshi, kayan kamshin mu fa is available, koma da kuma mai is available. Wannan kuma humra habba ce. Bayan ita ma na gama haɗa ta, to finally ita ma sai an yi double double boiling ɗinta. To na ƙara sa ta cikin ruwa ya dahu. To yanzu dai ga humra habba nan ta haɗu, kamshi dai iya kamshi. Fita zan yi, amma kayan na sai da in canja su kafin na fita, saboda kamshin da suka turnike gaba ɗaya gida. Na yi turaren wuta sama sama kawai na sa shi, kamshi ko ina. To finally jama'a, ga humrori nan sun haɗu. Humran mu da ta sani kala huɗu ce, sai body milk. To wannan karin sai in ce barin ƙara mata da wata wacce bata santa ba, domin mu kuma muna yin sa na musamman. Wannan kuma collection din mu ce ta collection din mu ce body butter collection. To ita ma yanzu tunda damuna ta zo, na ce to barin haɗa mata da ita, domin kuma kwanan zan gabatar muku da wannan collection din, dan tana da kamshi sosai, tana kama jiki kuma tana gyara fata. Ana shafa ta a jiki, har yara zaki iya shafawa, ga kamshi kuma ga gyara. To fa ga humurori nan, da Allah kuka ga kwalaban nan, ni da na san sun burge ku. Kuma ya kuka ga kwalle CEO yau? Yau fa na fito a CEO ɗita. To wannan humra habba ce ta musamman ta Diwa Attract Pep gidan kamshi. Humra hilwa habba is available. Wannan kuma humra sandaliya ce, ita ma hilwa is available. Body milk shi ma is available. Ga kuma humra nan ta farce zalla dolar, ita ma is available. Ga kuma humra nan ta asalin misik, asalin zallan misik, ita ma is available. Ga kuma humra hilwa sada nan, ita ma is available. Ina godiya mata, Allah Ubangiji ya sa mu dace, dan yau na wahala.